Haka yake. To kuma a lokaci ɗaya zai yi kyau malaman sunna su zo su faɗa mana cewa jama'a, idan za a yi ta yin wannan demokaradiyyar shekara 1000, in dai demokaradiyya ake yi, ko da liman aka tsaida aka zaɓe shi, babu abin da zai iya yi, ko ba canjin da za a samu, ko ba gyaran da za a samu, saboda tsarin ne haka. Ana ganewa? Tsarin ne fitina. Wato barin tsarin Allah a ɗauko wani tsari, Allah zai ƙwace nasara a hannunmu. Ba sako kuma ci magana ba. In dai muka ɗauki tsarin Allah muka aje gefe, muka ɗauko tsarin wani ko wasu muka ce shi za mu bi, wallahi mun bace har abada, kuma za mu taɓa samun nasara ba. Wannan maganan fa wasu sun san haka take, amma suna tsoron faɗarta saboda kar su yi laifi. Ana ganewa? Yanzu wannan yana nufin ba za a demokaradiyya ba? Haka nake nufi ta kware kuwa. An bayyana ai, tunda demokaradiyya ta ka nuna mana ribar ta da ta kawo mana. Mu dai kam a duniyan can ma ba mu samu komi ba, bare baka zuwa lahira kayi demokaradiyya kuma ka ce a saka aljanna. Ina jin ka samu matsalar ƙwaƙwalwa. Bai yiwa. Tsarin ne matsala, kuma muna iya kau da shi ba tare da fitina ba, sai idan ta ɗauro. Amma in ta kama sai an buga a kau da shi, to gara a buga a kau da shi da mu mutu akan abin da ba musulunci ba. An fahimta ai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To yan uwa, kun dai saƙon da wannan malami ya faɗa. To wani abu muka zo shi sabo? Mun faɗa muku demokradiyyar ba ta gyaru ba, kuma ba ta da alkhairi, kuma babu wata nasara za ta kawo muku. Wannan malami ya tabbatar, kuma kun tabbatar. To me yasa ku ce da in ba rashin hankali dabbanci ba? Shi da an san dan adam mai hankali kula yana abin da zai amfani da shi ne. To amma za ku zo kun yi abu kun tabbata ba ta amfani ku ba, kun tabbata babu mafita, da ku da malaman ku da mu duk mun tabbata babu mafita. To dan Allah me yasa ku ci gaba da yi? Me yasa kuke yi? In kuna yi dan duniya, ya tabbata muku duniyan ba za ku samu a ciki ba, bantana kuma lahira. Wannan in ba dabbaci ba da rashin hankali, rashin hankali ne. Domin a tsarin dan adam shi yana abin da zai amfane shi. A ƙasar ne kawai muka ga mutane suna abin da ba zai amfane su ba, kuma sun sani. To Allah ya kiyaye, Allah ya ba mu da wannan dabbanci da akuyanci, Allah ya sa mutane su dawo hankalinsu. Sai abu na biyu, gaba na biyu da ya magana shine me? Baka demokradiya ka je lahira kuma ka ce a saka aljanna. Ku duba, ya fi faɗa da kansa. Ba inda za ka yi demokradiya kuma ka je lahira ka ce za ka shiga aljanna. To mai kullum abin da muke faɗa muku ba kenan. Amma haka wani yake cewa, wani ɗan ƙauye yake cewa wai ba ma son ku, wai ba ma tausayin 'yan Najeriya. Akwai tausayin da za a maka, a nuna maka hanyar shiga aljanna, a nuna maka hanyar da in ka buta za ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce mishi rahama ne ga al'umma, rahama ne ga duniya. Me rahama? Shine ya kawo musu hanyar shiga aljanna, ya nuna musu hanyar shiga wuta. To yau me muke? Mun tabbata muku demokradiya in ka yi ta, na rantse da Allah baka shiga aljanna ba. Kuma shi ma malamin gashi ya faɗa maka. To kuma wannan malamin gobe irin sa su taso su ce muku je ku yi. To dan Allah, in dai ba mutum ya koma dabba ba, ya za a gaya maka abu ba zai amfane ka a duniya ba, kuma a lahira za ka tafi wutan jahannama sai da wannan abin, kuma gobe wani malami ya zo ya ce ka je ka aikata, kuma ka je ka aikata. Dan Allah, ina hankali yake? Ina hankali yake dan Allah? Ai ba kwana wani ɗagutu ya mutu ba jiya ne ko? Wani ɗagutu daga cikin ɗagutan Najeriya. Shi sa wallahi gwamnoni da sauransu, ba fa muna faɗa abin da muke faɗa kan ku don muna kin ku ba ne fa. Wallahi ƙauna ce da tausayi. Muna nuna muku lahiran ku yafi wannan duniya aikin banza da ku tafi ku bari. Yanzu jiya Buhari ya mutu, ina Ingila take, ina Amerika, ina Faransa, ina sojojin, ina 'yan sandan, ina jiniya, ina tsaron da ake bashi, ina iyalansa, ina dukiyar nasa, ina mulkin da yi? An kai shi kaɗai, an bisa shi, an binne shi ba kowa. Ina demokuraɗin da ya tsaya ya ma rayuwa, ya yi mata aiki tsawon rayuwarsa? Ina musuluncin da ya tsaya ya yaƙa? Ina shari'an da ka yaƙa? Yau duk ba kowanne, ka tafi kai kaɗai ne yanzu. Kuma ko kuma da mala ya ce ba da aka yi demokradiyya ka shiga aljanna. Sai da kan ba mun nan mutuwan kowa. Mun kullum mutum ya mutu, ko arne ne ko wane ne, in ka mutu muna ɗaukar izina ne, muna roƙon Allah kar Allah ya kashe mu akan wannan hanyar naka, hanyar naka mummunan hanya ne, kamar hanyar su Buhari. Mutum kai shekara 80 da wani kana yaƙan musulunci, to yau ka mutu, ina wanda kai dan kai dan su yabe ka, ina wanda kai dan su rubuta tarihin Ina tarihin yanzu? Wani amfani zai maka? Kai shugaban ƙasa sau biyu, wani amfani zai maka a gaban Allah? Wallahi gwamnoni da sauran 'yan siyasa na arewa da kuke da rai, wallahi tallahi wannan wa'azi ne, izina ne da Allah ya sa wa ku ya fara kashewa, bai kashe wasu don ku don ku tuba. Wallahi bakin ku muke yi ba. Na rantsa da Allah, wayancin tsinannun shedanin malaman wallahi su ne makiyan ku. Wallahi Allah ya gani na so in yunkuri in je har wajen Buhari bayan ya sauka ne masa wa'azi, ko Allah ya sa ya dawo addinin musulunci, to amma Allah bai yi ba. Da kuma tsoro ku gwamnoni da sauran sun ga mutum zai zo wajen karatu sai ku sha kowa bara ya zo yi irin sauran malaman ku. To shi sa ta ma muke watsarwa, saboda ba ma son rini. Kar ka ga mun zo gidanka za maka wa'azi dan ana kiran gwamna ko ana kiran ka wani sanata ko ana kiran ka wani shirman banza, ka dinga ganin kamar za ka kaskanta mu ko za ka rena mu da mun zo maka wa'azi. To amma dai ga wa'azi babba Allah ya aje mu. General ne, ina general din yake? Duk wani mukami da yake shi ina yake? Ina Ingila, ina America, ina Faransa da yawa aiki, ina suke? Me yasa suke mushi ɗauki ba? Iyalan shi ma ina suke? Yana nan shi kadai yanzu. Kuma mallam ya ce wallahi in ka mutu kai da muka ba ka shiga aljanna ba. Kuma wallahi wannan ita ce. Kaga wannan izina ne ku gane cewa duk wani shirme a nan duniya ake yi. Wallahi ba ka da masoyi kai a ƙasar nan wanda ya fi nuna maka ga hanyar aljanna, ga hanyar wutan jahannama. Yan uwa, wannan hanya ta dimokuraɗiyya duk kusan hanya ce ta halaka duniya lahira. Muka zo muka ba da rayuwarmu da lokacin muna nuna muku sai da ƙauna sai da soyayya, amma ina ba kowa zai fahimta ba. Amma ka Allah ya tsara duniya. Saboda gwamnoni, wannan izina ne gare ku, izina ne gare ku. Ku tsaya ku dinga jin abin da muke faɗa, ku kai musu saƙon nan su ji. Muna kafirta ku ne, muna mai faɗa muku sakamakon aiki da ku aikata ne don za ku dan ku tuba ku koma ga Allah, ba wai don ƙiyayya ba. Wallahi da a ce muna ƙiyayyan ku ne, ƙiyayya ƙiyayya, wala ko wa'azin ba za mu ba. Sai mu ba ku da wannan shedanu tsinannu zindiƙan malaman su ci gaba da zuga ku kuna gina masallaci da makaranta kuna kai Saudiya, alhali ku je wutan jahannama. Amma muka ce a'a, ba mu zo mu faɗa muku gaskiya. Wannan abin da kuke kafirci ne, su ma sun tabbatar kafirci ne, sun tabbatar in kai kana yi ba za ka shiga aljanna ba. To dan Allah wani asara ya kai maka kai gwamna ko kai sanata ko kai shugaban kasa ko ka zama general din soja, amma a ƙarshe kai wutan jahannama? Dan uwa, rayuwar lahira fa yafi na duniya tsayi fa, yafi na duniya tsayi, yafi na duniya tsayi. Saboda haka wannan izina ne ga sauran wanda suke da rai, musamman General IBB. Shi ma na yi yunkuri in bi ta wajen sanje in masa wa'azi. To kullum sai mutane suke ganin kamar za ka je maula ne ko za ka je bara ne. Ni kuma ina gaya mu duniya ma su ji, babu wani abu da shugaban ƙasa yake shi da zai iya bani. Baka da kuɗin da zaka bani, baka da gidan da zaka bani, baka da wani abu da zaka bani, baka da shi. To amma kullum haka ne ma za a gan ku sai ku dinga wani wulaƙanta mutane, kuna jijjin lokaci kamar kuna da duniya da lahira. Ba abin da kuke da shi, ba abin da kuke shi. Tausayin da muke muku ne, misalin da aku faɗa a lahira, shi yasa muke kiran ku, muke muku wa'azi. Wallahi ku bar wannan hanya. Wallahi malaman naku ma sun san wallahi ba hanya bace mai kyau, ku bari. Wallahi lahira ta fi duniya yawa, lahira ta fi duniya yawa. Wallahi yanzu baka san shekara nawa Buhari zai a kabari kafin a tashi kiyama ba. Wallahi ba wanda ya sani. Sai aka yan uwa, kullum wanda muke faɗa kenan, shi ɗan adam mai hankali asalin ɗabi'ansa yana abin da zai amfani shi duniya a lahira ne. Babu ɗan adam da zai amfani zai abin da ba zai amfani shi duniya balle lahira. Demokradiyyar ba ta amfani ku duniya ba, ba ta amfani ku lahira ba. Shi gaba na ƙarshe da malami yake cewa in ta kai mu kawar da demokradiyyar nan ta wani hanya a kai, in ma ta kai ta rigima ne a kawar da ta rigima, amma dai kan mu yadda mutu ba kan addini ba. Shi yasa yanzu aka ce ga wani can ya mutu, hankali ya tashe ki, sai ka duba ko ɗan ɗarika ne ko ɗan shi'a ko ɗan demokradiyya. Wani asara ne wannan. Haka za ku ce da mutuwa akan asara, akan kafirci. Ba wanda zai fito ya ga mu gaskiya, duk suna tsoron ku, duk suna neman abin hannunku, duk suna neman abin hannunku. Sai da haka wallahi tallahi mutuwan wannan ɗagutun ya ishe ku komai, ya ishe mai wa'azi wa'azi. Wallahi wallahi kun je kun kai shi kabari ba kowa daga shi sai ayyukan da ya aikata. Ya gama faɗa da shari'a musuluncin, ya gama faɗa da musuluncin, ya gama baza demokradiyya, ya gama baza ɗagudancin, yanzu ya tafi, yanzu ya tafi, yanzu ya tafi.
Shi zan ba muna da mutuwan kowa, mu mutuwa kullum a wajen mu darasi ce, abin ɗaukan izina ne. Saboda haka nan za mu dakata. Mai hankali ya ishe shi, mara hankali kuma ka ci gaba da rashin hankalinka. Wallahi tallahi kiyama ce, kiyama ce. Allah ke cewa tabarakal ladhi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah fa ya halicci mutuwa da rayuwa idan ya gwada ku gobe kiyama wa ya fi aiki na ƙwarai. Ka zo kai aiki da ka zo ka yaƙi shari'a, ka zo ka yaƙi musulunci, ka zo ka baza demokradiyya, za ka je gaban Allah ba, za ka je gaban Allah. Don wallahi duk wani ɗan demokradiyya na rantsi da Allah an kafa shi ne don ya yaƙi addinin musulunci. Malaman sun faɗa da baya, wasu suna ta faɗa muku. To ya za ka kai ka ji daɗi ka ce ka tsaya gaban Allah, ka tsaya gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce wai ka zo wai ka rayu ne kawai don ka yaƙi addininsa, don ka yaƙi shari'ansa. Ha ba dan Allah, mutane ba za ku hankalta ba, ba za ku hankalta ba. Kake so ka burge? Yau da yayi America ya burge, Faransa ya burge, Germany ya burge, ina suke yanzu? Ingila ya burge, ina suke? Haba, sai ya kamata mutane su ta yin su. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.